أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da sake saduwa a wannan channel tamu na Sirrin Aljanu da Magani. Yau insha Allahu za mu yi magana ne akan abin da ya shafi magani. Za mu kuma magana ne Allah ya yarda akan abin da ya shafi ciwon nono. Sai dai kafin nan, 'yan uwa, idan baka subscribing ba, wannan shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, muna roƙo a yi subscribing domin ci gaba da samun sabbin bidiyon mu. Idan ka yi subscribing, sai ka danna wannan ƙararrawa, saboda duk bidiyon da muka sa sai ya samu zuwa gare ka. Subscribing ɗinku shi ke taimaka mana wurin samun ci gaba da samun ƙarfin gwiwa na ci gaba da wannan aiki na bincike da kuma faɗakarwa kan abin da ya shafi magani da kuma kiwon lafiya, musamman ma abin da ya shafi magani da kiwon lafiya a musulunci. To shi ciwon nono wanda galibi daga nan yake hauhawa ya zama kansa na nono, ma'ana ciwon kansa na nono. Da haka a taƙaice idan na ce ciwon kan na ce kansa na nono, ina na haɗa ne gabaki ɗaya ciwon nono da kuma kansa ma gabaki ɗaya, domin galibi ciwon nono shi ke girma ya zama har ya kai ya zama ciwo, ya zama kansa na nono. Mata suna fama da ciwon nono ko kuma in ce kansa na nono, kuma sannan wani lokacin akan samu maza ma suna samun wannan lalura. Amma mata su ne mafi yawan wanda suka fi samun wannan lalura. Sannan kuma tabbas kansa na nono ko ciwon nono yana daga cikin abin da ke yana daga cikin manya-manyan cututtukan da ke halaka mata. Ƙididdiga kawai ya nuna a Najeriya sama da mata 100,000 ne suke kamuwa da wannan ciwon a kowane shekara. Kuma kada mu mance, wannan ƙididdigan mata lissafi ne na ƙididdiga ne na matan da suka samu damar zuwa asibiti aka duba su, aka rubuta su a cikin wannan lissafin. Akwai ɗaruruwa ko dubban matan da ba su da ikon zuwa asibiti ko ba su samu damar zuwa asibiti ba, ballantana a lissafa da su a cikin wannan ƙididdiga. Da haka kenan wannan ƙididdiga akwai yiwuwar cewa ya wuce haka. Yawan matan da ke kamuwa da ciwo a Najeriya na wannan ciwon nonon ko kansa na nonon ya wuce haka. Alamunsa na farko dai shine mace ta ji ƙulu a cikin nononta kuma mai zafi, yana mata ciwo. Wasu lokacin za ka ga ƙulun bai ciwo, amma wani lokacin da yawa kuma za ka ga yana ciwo. To ko da dai bai ciwon, abin da ake so shine ƙoƙari a je asibiti a tabbatar da shi wannan ƙulun na kansa ne ko ba na kansa ba. Sannan alamu na biyu shine ki ga jini na fitowa a kan nonon naki, maimakon nonon sai ki ga jini na fitowa, ko kuma nonon da yake cakuɗe da jini. Wannan tabbas alama ce na cewa akwai kansa a nononki. Sannan na uku shine canzawan girma ko kuma size ɗin shi nono ɗin. Wanda ke da ciwon za ki ga ya fi girma akan wanda ba shi da ciwon. Duka wannan alamu ne cewa kina ɗauke da wannan cuta na ciwon nono ko kuma kansa na nono. Yanda ake jinyar wannan kansa a zamanance hanyoyi ne guda uku: ko dai a yi surgery, ma'ana a yi tiyata a feɗe shi wannan nonon a cire wannan ƙwayan cuta, ko kuma abin da ake cewa chemotherapy ko radiotherapy. Dukkansu ba ɗaya daga cikinsu wanda ba shi da illa nashi na zaman kansa. Kamar misali shi surgery ɗin wanda ake yin tiyata a cire shi, galibi bayan shekara 1 ko 2 sai ka ga ya dawo. Dalili kuwa shine akwai ƙananan ƙwayoyin cututtukan da za su iya ɓoyewa ba tare da an cire su ba a lokacin da aka yi wannan operation ɗin. Kuma sannan suna dormant ne, ba su zama active ba. Idan an cire manyan lokacin, su kuma za su fara girman su su kuma. To shi yasa ya ga bayan shekara 1 ko 2, ga shi dai an yi tiyata amma kuma ba sa'a ba, sai ka ga ya sake dawowa. Shi yasa wani lokacin ake yin tiyatan sannan kuma a haɗa da chemotherapy ɗin don a ƙarƙare kashe duk abin da ke ya saura ko ba a gani ba a lokacin da aka yi tiyatan. Sannan kuma akwai shi chemotherapy ko radiotherapy. Shi kuma chemicals ne da za a amfani da shi da wasu abubuwa a jikin mutum domin magance wannan lalura. To sai dai fa hatsarinsa ya fi ma shi ciwon kansan girma. Domin tabbas chemotherapy, ƙididdiga ya nuna cewa cikin mutum 10 wanda aka ma chemotherapy, mutum ɗaya ne kawai ke rayuwa. Kuma haka abin yake. Saboda shi chemotherapy yanda yake aiki, yakan tarwatsa duk wani ƙwayan cuta ne da ke jikin mutum da kuma sauran ƙwayoyuka ko cells ɗin jikin mutum wanda suke da amfani a jikin mutum. Garkuwan jikinka, ƙwayoyin garkuwan jikinka da sauransu duk ya wargaza su. Daga baya ne za ka soma ƙoƙarin kuma farfaɗowa daga wannan, don kamar jinya biyu kenan za ka yi. To daga nan ne galibi suke rasa rayukansu. To idan muka duba za mu ga cewa kenan chemotherapy shi ke kashe mutane, ba ma kansan ba. Shi.
Shi yasa ɗin a duniya gabaki ɗaya kansa ya zama wani dodo abin tsoro, saboda ana ganin duk wanda ke da shi da wuya ya kai labari. To wannan chemotherapy ɗin da ake yi ɗin shi ke ƙarƙar kashe mutane, ba kansan ba. Tabbas akwai wani bawan Allah da aka haɗa, aka so a haɗa da shi. Matarsa tana da kansa na ƙwaƙwalwa, ma'ana brain tumor kenan ko brain cancer. Sai ya nuna cewa shi yana da hali, gara ya kai ta India a yi mata magani. Wanda kuma galibi abin da mutane ba su gane ba kenan. Yanzu da zarar mutum ya samu cuta irin wannan HIV ko kansa ko makamancin wannan, sai dai a kama hanya zuwa asibiti. Idan an ce ga maganin gargajiya ko Islamic medicine ko alternative medicine, galibi ba sa yadda. Sai wani lokacin sai an wahala tukunna ake dawowa wurin ire-iren mu. Da aka gaya min cewa ga inda zai kai ta, na ce mashi tabbas in dai ya kai ta chemotherapy za a yi mata, kuma zai wahala ta kai labari. Kuma tabbas abin da ya faru kenan, bayan sati 2 tafiyar su, labari ya samu akan cewa wannan mata ta mutu. To mafi yawancin wanda suka yi jinyar kansa, in dai asibitin da aka yi musu chemotherapy, mafi yawancinsu ba sa kai labari saboda yanayin da shi chemotherapy yake aiki. To abin da nake so mu fahimta shine mu a matsayin na musulmai, tabbas Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce babu ciwon da Allah ya halitta ba tare da ya halicci maganinsa ba. Komin girman ciwo, komin yanda Turawa da Majalisar Ɗinkin Duniya suke ganin cewa wannan ciwon ba shi da magani, mu a matsayin na musulmai, tunda mun yi imani da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mun tabbatar cewa yana da magani. Kuma sannan yanda Allah Maɗaukaki bai sanya warkar mu cikin abin da yake najasa ko haramun ba, misali ka ce sai ka sha giya kafin ka warke, to kaga wannan haramun ne. To Allah bai sanya warkar mu a cikin haramun ba. To haka nan ma Allah bai sanya warkar mu cikin abin da zai kashe mu ba. Da haka wannan chemotherapy tabbas hatta su likitoci babu wanda zai yarda a ma ɗansa ko ƴarsa ko shi karan kansa idan ya kamu da ciwon kansa. Wani hanya suke nema domin warware wannan matsala, kuma tabbas akwai hanyoyi. Muna da maganin da shi ba zai kashe ka ba, ba kuma zai wargaza dukkan wani tarwatsa lafiyar jikinka ba. Abin da kawai zai yi shine zai bibiyi wa'annan ƙwayoyin cutuka na kansa ɗin ɗaya bayan ɗaya, duk ya tsince su, ya kashe su, ya murƙushe su. Wannan magani namu abin da yake yi kenan. Sannan kuma akwai magunguna da mace za ta iya sha ko mutum zai iya sha domin kare kansa ɗin daga kamuwa daga shi ciwo na kansa ɗin, kowane irin ko kansa kuwa. Domin abin da ke kawo kansa galibi free radicals ne da ke cikin jikin mutum, ma'ana wasu sinadarai ne da wasu ƙwayoyi wanda ba su da amfani, wanda kuma yawan su ke haddasa su cutar da gaɓɓan mutum ko makamancin wannan. Kuma muna samun su ne a cikin abubuwa da dama da muke mu'amala da su, irin sabulanmu da ke ɗauke da chemical, mayamayanmu da ke ɗauke da chemical, wasu abincin da muke ci wanda suke ɗauke da chemical da sauransu, duk su ke haddasa mana wa'annan free radicals ɗin a cikin jikinmu, kuma su ke kawo mana kansa galibi. Saboda haka akwai magungunan da mutum zai iya sha domin kare kanshi daga kansa, sannan kuma akwai magungunan da mutum zai iya sha domin ya warke daga wannan kansa ba tare da ya kai kansa cikin halaka ba. Mu sani cewa mu musulmai Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kar ku jefa kanku cikin halaka. To tabbas chemotherapy ko radiotherapy, wato jinyan da ake yi na kansa, wato halaka ne tabbas. Kuma sannan akwai mafita kamar da muka faɗa. Muna fata Allah Sarki ya ƙara mana fahimta da kuma sani, kuma Allah ya ba mu lafiya baki ɗaya. A nan za mu dakata sai wani jikon in mun sake haɗuwa. Muna fata wanda bai subscribing ba ya daure ya mana subscribing don mu ci gaba da samun ƙarfin yin bidiyo muna sawa da yin bincike domin faɗakarwa. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب إنه هو الغفور الرحيم. فسبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.